Baka mudun dabino ɗaya, wannan baya halatta. Wala muddu zabibin bi muddai zabibin, ko da bada zabibi mudu ɗaya a bani zabibi mudu biyu, wannan baya halatta. Wala ma ashbaha zalika min alhububi, kai ko da abin da yake irinsa ne na daga ƙwayoyi, gyaɗa, gujiya, ko da wa'annan dai nau'in irin wa'annan abubuwan min alhubub, to baya halatta. Sai ce wal udumi kulliha, ko duk wani abu da yake jinsin miya gaba ɗaya. Wala muddu tamrin ko iza kana min sinfin wahidin. Imam Malik ce idan fa suna sinfi iri ɗaya, in dai sinfi ɗaya ne, to baya halatta ai ƙari a cikin wannan nau'in na abincin. Wa in kana yadan biyadin, kuma ko da hannu da hannun za a yi, ga kwano ɗaya na alkamata ka bani kwano ɗaya na kwano biyu na shinkafa, ai akwai me? Akwai tafadu, akwai bambanci, kuma ya halatta, amma me? Yadan biyadin, bani wannan in baka wannan, wannan ya halatta. Amma ga kwano ɗaya na alkama in baka kwano biyu na sha'ir, hannu da hannu, aka ce me? Baya halatta, tunda jinsi ɗaya ne. Sai ma Malik ce wa in kana yadan biyadin, ko da hannu da hannu za a yi wannan mu'amala fa, innama zalika bi manzilatil warqi bil warqi. To fa irin wannan musayan kuɗin, musayan abincin, haka yake a musayan kuɗi da kuɗi, azurfa da azurfa, wazabi bizabi, zinare da zinare, saboda su ne iya nau'in mai kuɗin da ake canjawa. To baya halatta in baka tsohon kuɗi 11,000 ka bani sabon kuɗi irinsa na 10,000. Wala yahillu fi shay'in min zalikal fadlu, bambanci a tsakanin irin wannan baya taba halitta. Wala yahillu, baya halatta, illa mislan bi mislin, yadan bi yadin, sai dai a yi shi ne hannu da hannu, sai dai a yi shi ne hannu da hannu. Baya halatta na baka $100 guda ɗaya, idan ka tashi zaka ban canji sai ka bani $100 ba goma, $90 kenan, saboda ni ƙanana ne na baka, ko kuma kai babba ce ka bani, to wannan haramun ne, baya halatta. In $100 na baka, in zaka bani canji to bani canji daidai $100, kar ya haura, kar ya rage. Ga naira dubu.